Allah ya fushi da ɗan adam, to abubuwa guda huɗu babu makawa sai sun same shi, sai dai idan Allah ya huce a kansa. Allah ka tsare mu daga fushinka. Idan Allah yana fushi da ɗan adam, abubuwa guda huɗu ne za su same shi. Na ɗaya, hubutu amalil abdi, Allah zai bata aikin mutumin. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Idan Allah yana fushi da mutum, yakan bata ladar aikin da duk yayi a rayuwarsa, alhali kai baka ma sani ba. Kai kana ganin da baka roki Allah ba wata damuwa bace, alhali a dalilin wannan ya ja maka fushin Allah. Idan Allah ya fushi, yana bata aikin bawa. Wannan ya zo a suratu Muhammad aya ta 28: zalika bi annahum muttaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sun bi abin da ya jawo musu fushin Allah, sun kyamaci yardan Allah. Kaga Allah ya yarda a roƙe shi, baka roƙonsa, sai zama kana bin abin da ke jawo fushin Allah, girman kai. Me zai biyo baya? Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata aikin su. To don haka yasa kada ka yarda ka aikata wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jawo ma dan adam fushin Allah, domin idan Allah ya fushi da kai, billahi alazim, yana iya bata aikin ka. Allah ka tsare mu. Na biyu fa, idan Allah ya fushi da dan adam, yana wargaza al'amarinsa. Saboda haka zaka ga kullum ka tashi asara ke binka, inda duk ka dafa musiba ta biyo. Kaga mutum al'amuransa sun rikice, ya rasa me dalili, fushi ne Allah yake yi da shi. Wannan ma in ka dubi suratul Zukhruf aya ta 55, Allah maɗaukaki ya ce innahum kanu qauman fasiqin, saboda mutanen banza ne. Falamma asafuna, tunda sun tunzura mu, in taqamna minhum, saboda haka sai muka kyamace su, muka saukar da uquba akan rayuwarsu. Shine al-intiqam, rayuwar gaba ɗaya ba za ta yi daɗi ba. Allah ya ce fa agraqnahum ajma'in, ya'ni agbabuna. Yace in taqamna, falamma asafuna taqamna, lokacin da suka fusatar da mu, shine ma'anan asafuna. Na'am, in taqamna, sai muka yi uquba akan su. Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Hadil Arwah, shafin 259, Ibn al-Qayyim ya ce al-azabu, ita azaba akwai abin da yake taso ta. Me yake taso da azabar Allah? Azabar Allah tana tabbata ne min sifati ghadabihi, daga fushin Allah. Saboda haka yasa wa ma su'iratin naru illa bi ghadabi. Duk sa'in da kaji an ce an kunna wuta, to babu shakka a lokacin fushin Allah ne. Fa idza zala ghadabuhu subhanahu wa ta'ala wa tabaddala bi ridahu. Amma idan ka dace da samun yardan Allah, ka dace da cewar Allah ya daina fushi da kai, tabaddalat bi rahmatihi, shikenan rayuwar mutum sai ya daina ganin musibu, sai ya dinga ganin rahama tana shigowa, saboda lokacin Allah ya yarda da kai. Fanqalabatil uquba ila rahma. To wannan haka yake. Saboda haka ba a rura wuta sai dalilin fushin Allah da tabaraka wa ta'ala. Ba a rura wuta sai dalilin fushin Allah. Kar ka ɗauka fushin Allah nan gare ka a duniya zai samar maka za ka iya zama lafiya. Babu zaman lafiya. Shi yasa aka ce tashattutu umurin duniya, al'amuranka na duniya gaba ɗaya za su rikici, ka rasa me ya faru. Kamar misali a yanzu ne ma, kamar a zamanin da idan Allah ya fushi da mutane yakan rikidar da su ma, saboda ka za su gane ga abin da suka aikata mara kyau. Amma kamar a yanzu ba za ka gane ba, ba za ka gane ba illa ta hanyar rikicewar al'amuranka.